suke yawaita azumi ba, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam. Azumin da ya shafi azumi na farilla na Ramadan kenan, abin da ya shafi azumi na nafila na neman lada gurin Allah Maɗaukakin Sarki na taɓawu'i, mutum ya kasance yana yawaita su, yana kula da azumi. To lallai idan mutum ya dage to zai shiga aljanna, sannan kuma aljanna ma ta wata ƙofa ta musamman da ake kiranta da suna Ar-Rayyan. Sannan hadisi na gaba, Huzaifa ibn al-Yaman, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jiyo shi daga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wato Al-Bazzar ya rawaice shi a cikin Musnad nashi. Sannan kuma Malam Albani yake cewa hadisin nan ingantacce ne domin ya ambace shi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khutima lahu bi siyami yawmin dakhala al-janna. Wannan hadisi Annabi yake cewa duk wanda ya samu dace ya kasance an wato rufe ayyukan shi, ya kasance ya rasu yayin da ya gabatar da azumi domin Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan kamar ya shiga aljanna ne. Malamai suke cewa sai ya yi dace ya yi azumi yau, gobe ya rasu, ko kuma ya yi azumi yana ciki ma ya rasu, ko kuma ya yi azumi bayan ya sha ruwa ya rasu. To wannan na nuna cewa wannan ɗan aljanna ne, kuma yana nuna mana muhimmancin azumi da yawaita riƙe shi. Hadisin da ya gabace shi ya nuna mana wannan ƙofa mai girma mai daraja da masu azumi za su shiga gare ta. So wannan yana ƙara nuna mana yawaita azumin, mutum ya yawaita shi, dan yawaita abu da sabawa da shi ya zama jikinka shine yake sa ka dace har ya kasance ma ka cika a kan shi. Saboda haka duk wanda ya dage ya riƙe azumi kamar yadda ya kamata, ya kasance kuma Allah ya karɓi ran shi bayan ya yi azumi ko yana cikin azumi ɗin nan, yana mai riƙo da azumi a koda yaushe, to wannan mutum kamar ya shiga aljanna ne a ranar gobe kiyama. Sai hadisi na gaba, wanda hadisi ne Imam Bukhari sun haɗu a rawaita shi, sannan kuma wato hadisi ne wanda ya shafi babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Bilal. Sahabin da ya rawaita wannan hadisi yake cewa قال النبي صلى الله عليه وسلم لبلال عند صلاة الفجر: حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفعا عليك بين يدي في الجنة. الله أكبر. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal a lokacin da wato an fito sallar asubahi, kawai sai yake cewa Bilal, ya kai Bilal, ka bani labarin wani aiki na musamman da kana sa rai cewa za ka samu wani babban sakamako, babban lada wurin Allah Maɗaukakin Sarki da kake aikatawa a cikin wannan addini na Musulunci. Wani abun mamaki ne na gani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki ne a wannan daren. Saboda haka da shine dalili da ya zama sababi na kasancewar shi a cikin aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gan shi a mafarki, ko mafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, shaiɗan baya kusantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mishi waɗansu abubuwa na ruɗu. Saboda haka mu ma yana da kyau mu dage mu kula da yawaita ƙulla alwala da zama cikin alwala, mu kula da yawaita nafilfili a lokuta na sallar nafila, lokuta na dare da lokuta na rana, mu kula da sallolin farilla a cikin lokutan su. Idan muka dage, muna fata mu ma ɗin mu ɗan samu dama na irin wannan garaɓasa da Bilal ya samu a cikin aljanna. Allah ya ba mu dace. Sannan hadisi na gaba shi ma ɗin dai hadisi ne da wato Bukhari da Muslim sun haɗu gurin rawaita shi daga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: al-umratu ila al-umrati kaffaratu lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Manzo yake cewa kun ga aikin umra zuwa umra, mutum ya aikata umra wannan shekara, sannan shekara mai zuwa cikin ikon Allah ya je ya aikata, ko kuma ya je Allah ya hore mishi ya yi umra wannan wata, wata mai kamawa ya je ya sake yin umra, ko kuma irin lokacin da ya samu zarafi na wannan aiki ɗin, gwargwadon halin da yake da shi, gwargwadon yadda zai samu izini da visa na shiga ƙasar Saudiya ya je wannan aiki na umra. Manzo yake cewa abin da ke tsakanin umrar can da ya yi da kuma waccan da zai je ya yi, to laifukan da ke tsakani Allah ya gafarta wa mutum. Wannan hadisi ya zo da cewa idan ijtunibatil kaba'ir, idan mutum ya nisanci manya-manyan kaba'irai, manya-manyan laifuka da Allah ya alƙawarin azaba a kansu, ko ya yi tsinuwa ko ya la'anci mai aikata su, abin da ya shafi irin su shirka, shan giya, caca, zina, giba, ƙarya da sauransu. Mutum ya nisanci irin waɗannan abubuwa a tsakankanin nan, to lallai umra zuwa ga umra kafara ne gare shi, za a gafarta mashi waɗansu laifuka waɗanda yake ba na kaba'irai ba. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah maɗaukakin sarki yake cewa matuƙar dai kun nisanci manya-manyan laifukan nan kaba'irai da ake hana ku, ake tsoratar da ku akan su a koda yaushe, to Allah yake cewa za mu kankare muku laifukan ku ƙanana daga cikin su, sannan kuma mu shigar da ku wata mashiga ko wani gida wanda yake mai karamci mai girma, in ji Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka umra zuwa ga umra kafara ne ga laifukan da mutum ya aikata a tsakankanin su. Sannan kuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Manzo yake cewa kun ga aikin haji wanda Allah zai sanya mashi albarka ya karɓe shi daga gurin bawan shi, bayan ya kasance bawan nan na Allah ya yi aikin hajjin yadda ya kamata, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya kula da sharuɗa, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, bai fasikanci bai maganganu na banza na batsa ba, bai ta jayayya haka kurin da mutane ba, ya cika dukkan sharuɗa da ake buƙata, ya yi khudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajjin ku yadda na yi, ya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To fa irin wannan aikin hajji kuma mutum ya yi shi da ikhlasi, ya yi da kyakkyawan niyya, ba dan a ce Alhaji wani ba, ba dan a ce hajiya wance ba. Ki sa haƙora guda biyu, sama da ƙasa, diamond da gold, ko kai ma ka zo ka sa farin haƙori na azurfa ko diamond, ka zo kana yaƙe kina yaƙe, Da hadisai da muke ambata, ya ƴan uwa mata, kuma kuna cikin shi. Dukkan wata magana ta shari'a da ake yi, ana muku magana ne kuma ana yi wa mazaje. Babu wani abu da zai fitar da ku in ba umarnin da yake ya shafi maza ba ne su kaɗai. Saboda haka sallolin nan akan lokaci da duk abubuwan da muka ambata da tauhidi da aqida ta ƙwarai a matsayin su na sababban shiga aljanna, kuma ɗin dole ne ku kula da su. Ga wani kuma hadisi wanda an ambace ku kai tsaye, sai ku saurara domin ku